Shin kun san mahimmancin shayarwa? Shayarwa yana da mahimmanci a mama da baby. Bari mu fara da benefits ɗin da baby yake samu daga shayarwa. Na farko, ruwan nono a haɗe yake zuwa. Idan jariri ya kama bakin nono, nononmu yana tura signal ne kwakwalwarmu. Sai signal ɗin nan ya sa kwakwalwarmu ya sake hormones ƙwaya biyu, da prolactin da oxytocin. Wannan prolactin ɗin shi yake gangarowa ƙwayoyin halittar nono, ya zo ya sa su ɗiba abin da suke buƙata daga jini su haɗa ruwan nono. In suka haɗa ruwan nono, wato ruwan nono is ready, wannan oxytocin ɗin kuma shine yake matsa ƙwayoyin halittan ya sa su fito da ruwan nono. Interestingly, wannan oxytocin ɗin ma yana daɗa matsa mahaifa. Shi yasa idan mace ta aihu, a farko farko idan tana shayarwa takan samu ciwon mara, saboda wannan oxytocin ɗin yana matsa mahaifa ma ya sa mahaifa ya koma. Another fact shine wannan oxytocin ɗin ma da ke yana matsa haifa, ana iya amfani da shi a yi augmenting labor, wato idan labor baya tafiya da sauri akan sa ƙarfin contractions ɗin su ƙaru. So kun ga ruwan nono dai a haɗe yake zuwa, Allah ya yi providing komi. Allah ya yi providing iya ruwan da baby yake buƙata a cikin ruwan nonon. Allah ya yi providing iya nutrients ɗin da baby yake buƙata a cikin ruwan nonon. Hatta yawan ruwan nonon ma Allah ya individualizing ma baby, ma'ana yawan ruwan nonon ma ya danganta da tsotson baby. So komi a haɗe yake zuwa, ba ruwanku da cacan kuɗi a formula. Na biyu, ruwan nono yana zuwa da antibodies. Akwai ƙwayoyin halitta a cikin jini da muke ce musu white blood cells. Waɗannan white blood cells ɗin su ne suke making immune system ɗinmu kuma suna taya mu faɗa da cuta. So white blood cells ɗin nan, ɗaya daga cikin hanyoyin da suke taya mu faɗa da cuta, suna sake wasu abubuwa da muke kira antibodies ne. So waɗannan antibodies ɗin, they are an important part of our immune system da suke taya mu faɗa da cuta. To matsalar shine aka haifi jariri baya iya haɗa waɗannan white blood cells ɗin nashi tukuna har sai ya kai wata 6. So kun ga period da aka haifi jariri, daga haihuwa zuwa wata 6, kafin jarirai su fara making white blood cells ɗin nan, za su iya samun cuta. So dalilin haka sai Allah ya sa akwai antibodies da yawa a cikin ruwan nono, musamman wani antibody da muke kira IgA. Wannan IgA ɗin wani type of antibody ne, yana kare jarirai daga cuta kala-kala kamar su diarrhea, wato gudawa, ko ciwon kunne da yara suke samu, ko kuma irin su pneumonia ɗin nan. Na uku, bincike ya nuna cewa yaran da aka yi breastfeeding ɗinsu, in sun girma ba su cika samun wasu cututtuka da muke kira chronic diseases ba, kamar su diabetes da su asthma da sauransu. Na huɗu, bincike ya nuna cewa yaran da aka shayar da su sun fi ƙwaƙwalwa, kuma they are less likely to have learning difficulties, wato koyon abu zai zo musu da sauƙi insha Allah. So an duba an ga breastfeeding yana da positive impact a brain development a yara in the long run. To waɗannan fa duk benefits a yaro ne, a jariri. Bari mu duba benefits ɗin da mama ita take samu. Na farko, and this is my favorite, shayarwa yana iya taya mace ta rame bayan ta aihu. Haɗa ruwan nonon nan fa aiki ne, jikinmu yana buƙatar energy sosai domin ya haɗa ruwan nonon nan. Idan mace tana shayarwa, an duba an ga tana iya burning wajen 200 to almost 500 kilocalories. So haka yana iya taya mama ta rame ta koma pre-pregnancy weight ɗinta, amma effect ɗin might be small saboda obviously cikin mace yana buɗuwa bayan ta aihu. Wannan shayarwa yakan sa yunwa sosai saboda again jikin mace yana buƙatar energy sosai domin ta haɗa ruwan nonon nan. Na biyu, an nuna an ga shayarwa yana ƙara soyayya tsakanin mama da bebinta. Wannan yana faruwa ne saboda wannan prolactin da oxytocin da kwakwalwarmu yake sakewa idan mace tana shayarwa yana ƙara bonding. Musamman wannan oxytocin ɗin ma, in fact another name for oxytocin is the love hormone. Abun mamaki, idan mace ta ji jaririnta yana kuka, kwakwalwarmu zai iya sake wannan oxytocin ɗin ma ya je ya sa ruwan nono ya fara zuba. Shi yasa wata ranar mace ta ji jaririnta yana kuka, ruwan nono yana iya zubo mata. Na uku, very importantly, shayarwa yana kare mata daga wasu cancer, musamman breast cancer da kuma ovarian cancer. Sannan an nuna cewa ma shayarwa yana kare mata daga chronic diseases kamar su ciwon zuciya, hypertension, diabetes da sauransu. Sannan na huɗu, shayarwa yana providing temporary family planning. Me na ce temporary? Ma'ana is not something permanent. Abin da yake faruwa shine wannan prolactin ɗin da kwakwalwan yake sakewa yana iya zuwa ya yi inhibiting, wato ya je ya hana kwakwalwar mu sake wasu hormones kuma da muke ce musu FSH da LH. Wannan FSH da LH ɗin su ne suke zuwa ovaries ɗin mace su sa follicle, wato kwanta ya girma har ya yi ovulating ya saku. To wannan prolactin ɗin yana blocking wannan abun, sai mace ta zo ta daina period, abin da muke kira lactational amenorrhea. So haka yana ɗan kare mace, ya bata temporary form of family planning, musamman matan da suke exclusive breastfeeding. Amma usually wannan effect ɗin yana waning, wato yana raguwa by 6 months. So kun ga shayarwa yana da benefits kala-kala. Allah mai iko.